A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malamai da sharifai da yan uwa almajirai, muna muku barka da warhaka. Sannan muna muku barka da sake kasancewa da mu a cikin wannan channel namu mai tarin albarka. Muna ma kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. To insha Allahu ta'ala, kamar yadda muka ce kowane littafi zan ba da sirri kamar guda ɗaya har ko guda biyu. To insha Allahu ta'ala yau ma ga mu ɗauke da wani littafi da izinin Allah. Wannan sirri kuma da zan ba shi ne sirrikan bayyana ɓarawo, domin sirrika guda biyu ne zan bayar da izinin Allah. To amma kafin mu shiga cikin bayanin wannan sirri, idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel na mai albarka, to muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, nan ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, nan ka danna liking, kai sharing nashi zuwa ga yan uwa almajirai. Ta haka ne kowane lokaci muka ɗaura sabon sirri YouTube su sanar da kai. Mun gode, mun gode. To insha Allahu ta'ala, kamar yadda za mu yi bayani insha Allahu ta'ala. Amma wani lokaci haka za a zo a maka sata, ga mutane a wajen za su zo kuna tare, saboda wani, saboda rashin hankuri da rashin imani, sai a ga ya ɗauki abunka, sai a rasa ko wane ne ya ɗauka. To insha Allahu inda akwai wa'inda ake tuhuma, to sai a zo a zauna, sai a rubuta ma kowa wa'innan sunaye guda biyar kamar za ku gansu kamar haka a 'yan yatsun shi. To da izinin Allah dukkanin wanda ya yi satan, da izinin Allah za ka ga ya kama tari irin na mara lafiya. In ya fara tari, wallahi ba zai iya bari ba sai ya ba da kayan nan da ya sata insha Allahu ta'ala. Kai ko irin wani rashin gaskiya ne aka yi haka, ko wani abu ne aka yi haka, don ana iya amfani da wannan sirri da izinin Allah. Amma yan uwa, wannan sirri in an yi amfani da shi aka gane ko wane ne ya yi satar, to don Allah kada a yi wani abun da zai musguna mai. Dan Allah sai a anshi kayan, a hita batun shi, a bar shi ga Allah insha Allahu ta'ala. Sirrin bayyana ɓarawo na biyu, ana rubuta wannan aya kamar yadda kuke ganinta a jikin biredi, kamar biredin gada za mu sa muku ku gani insha Allahu ta'ala. Kala biyu ne. To dukkanin wanda aka samu daga cikinsu, kowane kala aka samu, to ana iya amfani da shi insha Allahu ta'ala. To in dai akwai waɗanda ake zargi, to ana iya rubuta wannan aya a saman biredin sai a basu su ci. To insha Allahu dukkanin wanda ya yi wannan sata, to ba zai iya samun daman cin wannan biredi ba. In kuma ya sa taurin kai ya ci wannan biredi da ƙarfi, to insha Allahu zai ga abin da zai faru da shi da izinin Allah insha Allahu ta'ala. To yan uwa, wa'annan sirrika da kuke gani, wallahi sirrika ne masu ƙarfi wa'inda an daɗe ana amfani da su, yan uwa almajirai. To insha Allahu ta'ala wa'annan sirrika dai ga sunan dai mun ba da su saboda Allah, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam insha Allahu ta'ala. Kuma yan uwa, kamar yadda suke ta tambayar number mu, to insha Allahu wannan ita ce number mu ta WhatsApp ko kira da izinin Allah. Saboda mun ga yan uwa wasu suna ganin cewa ko sun yi comment ba za a amsa ba, amma insha Allahu mu kuma in an yi comment muna duba kuma muna ba da amsa. To amma dai wasu suna ganin gara su kira ta number waya. To insha Allahu wannan ita ce number mu ta WhatsApp kuma ita ce ta kira. To insha Allahu ta'ala, kamar yadda kuma yan uwa suna ta tambayar mu maganin ƙara ƙarfin ruhi na wa'insu, suna so su yi aikin hadimai amma suna jin tsoro. To amma yan uwa sai muka ce su nemi littafin Igasatul Muslim. Sakamakon irin wa'innan sirrika gaskiya ba an cika ba da su bane irin haka nan. To insha Allahu ta'ala yan uwa ku kasance da mu zuwa gobe, insha Allahu ta'ala za mu sa muku wannan sirri na ƙara ƙarfin ruhi da izinin Allah, wanda insha Allahu ta'ala yan uwa suke ta nema amma ba su samu ba. To ganin cewa yan uwa suna wahala irin wa'innan sirrika, to insha Allahu za mu sa wannan sirri insha Allahu zuwa gobe na littafin Igasatul Muslim. To insha Allahu ta'ala kuma yan uwa a kiyaye, domin abin da yasa ba a bada irin wa'innan sirrika, saboda wani sai ka ji an ce sai an bada sadaka. Sakamakon an bada sirri ne wanda yana da amfani ta ko'ina, amma sai ga ba a faye damuwa da shi ba. Amma in aka ce sai an bada abin sadaka, sai ga wani mai bukata shi zai baya sai a bashi. Don insha Allahu ta'ala kuma yan uwa a yi sauri a ɗauka in muka sa zuwa gobe, domin ba zai daɗe ba za mu cire shi, domin kada yan uwa ka san akwai wasu marasa gaskiya da za su iya ɗaukan shi su je suna ta yawo da shi irin haka nan. Don insha Allahu ta'ala dai yan uwa kun ji yadda sirrikan suka kasance. Za mu bar ku a nan insha Allahu ta'ala. A nan muka zo ƙarshen wannan sirri mai albarka. Yan uwa kada a manta da alamar subscribe wa'inda ba su danna ba.
Wanda kuma suka danna, mun gode, sai su danna like, su yi share nashi zuwa ga yan uwa. Insha Allah ta'ala za mu bar ku anan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillah.